آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 23 ga watan Ramadan, shekara 1441 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 16 ga watan 5 2020. Kafin mu shiga karatunmu, akwai 'yan tambayoyi a hannunmu. Wannan na cewa, hukuncin mutumin da ya ƙara wani abu akan sunan shi, kamar Ibrahim ya ce Ibrahimiyya. Wannan ya kawo nisba ne wato daga asalin sunan, sunansa Ibrahim, kamar family ku ne gaba ɗaya suna danganta kansu ga kai Ibrahim ɗin, haka ka ɗauka. Amma ken ka bari a Ibrahim ɗin, in akwai wani kakanka da za ku danganta kanku gare shi sai ku kawo wannan. Amma kai sunanka Ibrahim, ka ce Ibrahimiyya, wannan ka canza wa sunanka wato matsayi ne. A bar suna a yadda yake, sannan a danganta shi ga wani abu da ake so a danganta na kakanni ko kuma wani aiki ko wani gari, abin da kuka so ku danganta kanku gare shi, amma asalin sunan ya zama ba a canza shi ba. Yana magana a waya sai abu ya fita a jikinsa. Baka san kana azumi ba? Fitan abu ba da sani ba bai bata azumi, sai in ka yi nufin abu ya zo wata hanyar ya dai, in har abu ya fito wanda ya kai maniyo, to azumi ya ɓaci, dole mutum ya rama wannan azumin. Amma bai kai wannan ba, to ba zai ɓata azumi ba a magana mafi inganci bisa dalili. Wannan baka nuna cewa ga mafarin tambaya ba, kawai bayan mahaifiyarta sai ka ci gaba, kuma magananka kamar kana neman fassara mafarki ne, ni kuma ba na fassara mafarki. Sai dai kawai ta dage da addu'a. Wannan kuma yana ce, tambaya ta biyu na cewa, bayan uba ya ce ya ba da yarsa ga wani mutum daban, ya halatta kuma a baiwa wani dama? To an riga an yi tarakun da taqarub. Idan har uba ya ce ya bayar, yarinya ta yadda da wanda aka kawo mata, uba ya ce ya bayar, ko ana zancen aure ko sadaki, bai halatta kuma wani fito ya zai ce shi ma yana so a bashi. An yi rukun da taqarub, saboda haka hakan bai halatta. Batun taimako na marayu, ɗan uwa suna tambaya, kuma ga halin da ake ciki, duk da cewa ba a shiga gidan yari, amma dai duk wanda ya kawo taimako muna ansa, sai mu baiwa su jami'an su isar musu. Aka kawo taimako na abin nan gidan yari, muna nan a shirye za mu karɓa kamar yadda aka saba karɓa. In mutum ya kawo ya ayyana cewa na gidan yari ne, a ƙarshen lokacin insha Allah za mu samu lokaci mu miƙa musu. Kuma ‘yan uwa da suke kawo taimako na marayu, Allah ya saka musu da alkhairi, kamar yadda na faɗa jiya, wasu daga Kotonoko, na'am, sun aika nasu, akwai wasu ma da suka kawo haka. ‘Yan uwa suna taimakawa sosai akan abin da ya shafi marayu gwargwado, kuma ana ƙoƙarin isarwa. Ba wai za a tara ba ne sai daga ƙarshe za a bayar, a'a, yanzu haka ɗin ana bayarwa don su ma su samu su yi walwalansu na wato bikin sallah tare da ‘yan uwansu cikin wato faraha. Muna cikin suratul Jathiya, za mu tashi kan faɗin Allah subhana wa idza qila inna wa'da Allahi haqqun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة، قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا، فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu jallar qudratuhu ya ce wa idza qila, idan aka ce da su inna wa'dallahi haqqan, lalle alƙawarin Allah da ya alƙawaranta na cewa za a yi tashin kiyama ɗin nan gaskiya ne, wasa'atu la raiba fiha, kiyama dai za ta zo tana nan tafiye babu shakku cikinta. Qultum, sai ku ce saboda rashin yadda, ma nadri masa'a, mu ba mu sani ba menene ma ita sa'a din, menene kiyama ma ba mu sani ba, in ji waɗanda ba su yadda da tashin kiyama ba. Inna zunnu illa zanna, mu dai kawai ba abin da muke zato illa zato ne, ma'ana abin da muke zato kawai dai tsammani ne, abu ne dai mai yiwuwa haka. Illa zannan, zannan da'ifan, zannin da ba yi da wato ƙarfi, kawai dai muna ji dai ana faɗa ga munan dai ba dai an yadda ne ba. Wa ma nahnu bi mustaqinin, mu ban ma cikin masu yaƙinin cewa akwai kiyama, akwai sakayya, akwai hisabi. Wannan kenan ɗabi'ar mushrikai idan aka karanta musu alamomi na tashin kiyama ko kuma tsawatar da su cewa akwai sakayya da tsayewa a gaban Allah. Allah madaukake ce to suna cikin wannan hali, wa ba da lahum, sai ta bayyana gare su cikin kafircin su ɗin nan, sayyi'atu ma amilu, mugunyan abin da suka aikata, ma'ana mummunan sakamako na abin da suka aikata ɗin nan sai ta bayyana gare su. Wannan abin da suka yi na kafirci, na shirka, na butulcewa Allah, ƙaryata manzannin Allah, sai gashi sakamakon ya bayyana gare su, abin ko bai yi musu kyau ba. Wa haqa bihim, sai gashi ya sauka akan su, ma kanu bihi yastahzi'un, abin nan da suke izgili na cewa ba su yarda da kiyama ba, to gashi kiyama ta tsaya, ga azaba, ga mala'iku suna dukan suna kora su ga filin kiyama. Shikenan fa a wannan lokacin za a ce da su, waqila, sai a ce da su, to al yawma nansakum, yau mu ma za mu manta da ku a cikin kiyama, a cikin azabar Allah, kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda a duniya kuka manta da ranar gamuwanku nan, kun barta, kun barta barin wanda ya manta, to mu ma yau za mu bar ku cikin azaba, azaba ina irin wanda ya manta, amma ba don Allah yana mantuwa ba ne. Allah ya ce za a ƙyale su cikin azaba saboda mantuwa da suka yi da sake da suka yi. Allah ya ce wa ma'wakumun nar, makomarku ita ce wuta, wa malakum min nasirin, babu wani mai taimako gare ku da zai kare ku daga wannan azaba. Zalikum, wannan fa azaba da kuka dandana, bi annakum, saboda ku ittakhadhtum ayati llahi huz'a, kun riki ayoyin Allah sun zamanto abin izgili a gare ku. Wa gharratkum alhayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe ku, alhatkum zaharifad dunya, zakharif na duniya ta shagaltar da ku, gine-ginen ku, neman kuɗin ku da kasuwancin ku da harkokin ku ta shagaltar da ku, ba ku yadda akwai sakayya ba, ba ku nemi ilimi na bautawa Allah ba, ba ku san ƙabili da ba'adi ba, ba ku yi sallah ba, zaman aure ba ku san haƙƙin iyalinku da haƙƙin kanku ba, ba ku san haƙƙin makotanku ba, ba ku san ma menene a filin kiyama zai faru ba. Kuna nan kuna harka daga Dubai sai China, daga Germany sai Ingila, daga nan sai can, a kawo currency, hard currency a canza, a je kasuwanci nan can, babu sallah, babu azumi, babu zakka, wa gharratkumul hayatud dunya. Shikenan fa fal yawma, ayo a kiyama, la yukhrajuna minha, babu ana fitar da su daga cikin azabar Allah. In sun shiga babu fita, saboda sun shiga azabar da kafircin su da shirkar su da abin da suka yi. Allah ce wala hum yusta'tabun, su ba a neman yaddan su, ba a neman a ba su dama su yadda, za su nemi Allah ya yadda da su, za su nemi kawo hanzarin su. Wala yuzanu lahum fayatadhirun, Ba a ba su izini balle su kawo hanzari na cewa ai ga dalili, ai ga dalili, ga dalili. Dan adam idan za a ba shi hanzari zai kawo dalili. Wanda ya sata ma zai kawo dalili, ko wanda ya kashe rai ma zai kawo dalili. Ai dalili kaza ne, ai ba ni da aiki ne, na je aiki ba ɗauke ni ba, shine ni kuma tunda ina zaune ba abin da nake yi sai nace bari in shiga sata. To kaga sakamakonka. Allah ce walahum yusta'tabun, ba a ba su dama, ba a neman yaddan su balle su kawo abin da za a yadda da su. Falillahi alhamd, to dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhana shi kadai, rabbis samawati ubangijin sammai, wa rabbil ardi shine ubangijin kasai, rabbil alamin ubangijin dukkan talikai. Ba wanda ya cancanta a yi masa godiya irin wannan sai Allah. Shi yasa ya ce falillahi alhamdu, ya gabatar da siffar zatin Allah da sunan Allah domin wato ya zamanto godiyan an hassara shi, shine kadai ya cancanta da wannan godiya, ubangijin samai da kasai da talikai gaba ɗaya. Walahul kibriya, yana ga Allah alkibriya, girma da ɗaukaka duk sun tabbata ga Allah. Fi samawa cikin sammai, halittun sama gaba ɗaya suna girmama Allah, suna ɗaukaka Allah, suna tsarkaka Allah. Wal ardi, hakan na halittun ƙasa ma suna azzama Allah, suna girmama shi, suna kabbara shi. Wa huwa al-aziz, Allah shine al-aziz mabuwayi, al-ghalib wanda ba a rinjayensa, al-hakimu sannan shine mai hikima cikin dukkan abin da ke aikatawa subhanahu wa ta'ala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Ahqaf. Wannan sura ce da aka kira ta da wannan suna Al-Ahqaf. Ahqaf suna ne na wuri da za mu zo mu ji a cikin surar, inda Allah madaukake ya ce wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil Ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi. Wannan sura wato tana daga cikin jerin surorin Makkiya, kuma wato tana ɗauke da ayoyi guda 35. Sannan kuma wannan sura ta sauka ne wato bayan suratul Jathiya wanda muka karanta, bayan ta wannan sura ta sauka, kuma tana da cikin hawamim da suke ajere wanda muke karatunsu. Allah Maɗaukaki ya buɗe wannan sura da wannan kalma hamim. Allahu alam bi muradihi bi hadhihi al-kalima. Tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Wannan sauko da wannan littafin, ai hadha tanzilul Qur'an, wannan saukar da littafin alqur'ani min Allah daga Allah ne, al-aziz mabuwayin sarki, al-hakim wanda yake mai hikima cikin abin da ke gudanarwa subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ma khalaqna samawati wal arda, ba mu halitti sammai da kasai ba, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sammai din da kasai din, illa bil haqqi, sai don tabbatar da gaskiya. Illa bil haqq, an halice su ne don gaskiya, kuma wanda yake son gaskiya zai gane cewa za su nuna cewa Allah ne cancanta a bauta masa subhanahu wa ta'ala. Wa ajalin musamma, sannan kuma don a tabbatar mana da wannan ajali wanda yake tafiye, wato ajali na halittu gaba ɗaya shine lokacin tashin kiyama da yake tafiya. Wallazina kafaru, amma wanda suka kafirce wa Allah subhana, mushrikai, amma unziru gabarin abin da aka yi musu gargaɗi, mu'ridun suna masu juya baya, la yu'minuna bihi wa la yahtamuna, ba sa iman da shi kuma ba sa himmatuwa bil istidadi lahu, don su shirya ranar gamuwa da Allah subhanahu wataala da ke gaban su. Na'am.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة
Allah maɗaukaki ya ce, ƙulka ce da su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum, shin ku bani labari mana, ma tad'una min dunillah, game da wannan abin da kuke bauta musu koma bayan Allah na gumaka da kuke riƙe su. Aruni, ku nuna min, ma za khalaqu min al-ardi, me suka halitta ne daga cikin ƙasa? A ƙasa me suka halitta? In har su abin bauta ne, ai wanda yayi abu ne za a bautawa. To me suka yi wanda suka cancanta a bauta musu? Am lahum shirkun fis samawat, ko dai sun yi tarayya ne, suna da tarayya ne cikin halittun sama? Ai lahum shirkatun ma Allah, sun yi tarayya da Allah ne cikin halittan sammai, har a ɗauka cewa eh su ma sun cancanta a bauta musu, ko kuma dai kuna shaci faɗi ne? Shine Allah ya ce am lahum shirkun fis sama, ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha. To in kuna riya haka ne, ku zo min da wani littafi gabanin wannan alqur'ani wanda zai nuna cewa wato Allah yana da tarayyan da suka taimaka masa cikin halittun sama ko halittun ƙasa. Domin a cikin alkur'ani babu. In kuna cewa akwai, to ku kawo bi kitabin min qabli hadha, da wani littafi da ya kawo wannan kafin wannan alkur'ani. Aw atharatin min ilmin, ko kuma wani abin da yake raguwar ilmi, baqiya athara, wato wani raguwar ilmi da kuke da shi wanda zai tabbatar da haka, in akwai ku kawo shi, in kuntum sadiqin, in har kuna gaskiya. In har za a bauta wani abu, za a nemi taimakonsa, za a nemi kariya, to wannan abin ya cancanta a bauta masa ne don ya yi wani abu da aka gani eh ya cancanta. Ai ba za ka cewa mutum yana da ƙarfi ba sai ka ga ya abin ƙarfin, ba za ka cewa mutum yana da ilimi ba sai ka ga ya abin ilimin. To in har wa'annan abubuwa za su ba da kasuwa, za su ba da kariya, za su kawo farin jini, za su yi maganin maye, za su yi maganin gobara, za su yi maganin bala'i kaza, in har suna yi, me kuka ga suka yi ne da fari sannan kuka ce suna iya yin haka? Wannan ita ce tambaya. Tunda a nan Allah ya ce in har suna da hakan, to ku kawo wani littafi wanda ya kawo wannan bayanin, ko raguwar ilimi ma wanda zai tabbatar da wannan. A kawai dai an riya ne, an ce za a kifa dutse a ƙofar ɗaki yayin da za a shiga, musamman ga mace wacce ta haihu, ko a je uka a ƙarƙashin wato filo inda jariri ke kwanciya. Wannan duka abu ne da shaidan ya riya muku. Amma wuka mai aikinsa yanka ne, ko mai ka ɗaura masa kuma zai yanka shi, ba ruwan shi. To amma a ce za a ajiye shi a wuri kaza ya taimaka abu kaza ɗin nan, ina dalili? A rataye kahon rago a gida yadda aka saba wasu suna yi da sunan maganin ɓarawo. To wani lokaci ne aka samu a wani gari ko wace anguwa ƙaho ya sauka ya zo ya soki barawon da zai shiga gida? An ga wannan ko sau ɗaya ko sau biyu, a ce to don wannan muka dogara, shi ya sa mu ma ko da za mu dace lokacin da barawo zai shigo kahon nan ya sauka ya zunguri barawon ko ya sare shi a goshi. Babu wannan. Shine ma'anar wato waɗanda kuke bautawa kuma bayan Allah, me suka halitta ne a sama ko ƙasa, ko kuma me suka taimakawa Allah cikin halittar da ya yi, ko kuma wani irin gurbin ilimi ne kuke da shi wanda zai nuna waɗannan halittu suna da amfani wanda har zai kai ga a nemi taimakonsu. Shine ma'anar in kuna da dalili ku kawo wannan abin da kuke faɗa. Sai Allah maɗaukake ce wa man adallu, ai babu wani batacce mimman yad'u min dunillahi, kamar mutumin da yake ambaton wani Allah, yana bautawa wani Allah, yana kiran wani Allah, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, ga mutumin da ba zai ansa masa a kiransa ba, inda zai tsaya yana kiransa har a tashin kiyama ba zai iya ansa masa ba. Duk wanda kake ni ganin zai taimaka maka, kike ganin zai taimaka miki, wannan ba za su iya taimakawa ba. Taimako daga Allah ke zuwa. Ba wanda zai kawo ruwa a sama, ba wanda zai tsirar da abin tsirar a ƙasa daidai da haka, to ba wanda kuma zai arzuta wani, ba wanda zai kawo lafiya ko rashin lafiya, ba wanda zai kawo farin jini ko bakin jini, ba wanda zai kawo mijin aure ko matar aure, ba wanda zai kawo ɗan da ake haifa a ce an samu ɗa mai lafiya ko an samu ya mai lafiya, ba mai kawo sai Allah. Duk wanda ya je yana neman wannan a wajen bokaye, a wajen masu duba, a wajen wasu da sun sa rigan malanta amma su 'yan damfara ne, sun sa rigan malanta amma su bokaye ne, sun sa rigan malanta amma su masu sihiri ne, wannan abin da suke yi gaba ɗaya sun fita daga ka'idar addinin musulunci. Bai halatta ga musulmi ya je gun wa'annan don neman buƙata. Idan mutum yana da buƙata, shi Allah ya sa wa bukatan. Allah ya sa maka buƙata ko ya sa miki buƙata, yana so ne mu roke shi. Mutum ya yi sallah ya daga hannunsa, Allah ina so ka bani kaza, Allah ina so ka kare ni daga abu kaza.
A karanta ayoyi da hadisai da addu'o'i da annabi ya koyar, a yi sadaka, a yi tawassuli, a yi nafila, a yi tawassuli. Wannan shine tafarkin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum ya je gun irin waɗannan mutane, a ce za a je wani ƙauye, wani jeji, wani gari don neman magani ko don neman sa'a, don neman mulki ko don kare mulki ko tumbuke daga mulki. Allah ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah, wane ne bataccen mutum kamar irin wanda yake ambaton wani Allah, wanda man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, har ai tashin kiyama in kana kiransa ba zai ansa maka ba. Wahum an du'aihim ghafilun, sannan ma su gafalallu ne, ba su ma san ka kira su ba. Itace da aka sassaka, madara da aka ajiye, wani dabba da aka ajiye, wani ginin da aka yi, wani kabarin wane da ake zuwa, wanda kake zuwa kana ambatonsa shi ta kansa yake a cikin kabari. Mai yiwuwa an yi masa hisabi mai tsanani wanda ya manta da shi gaba ɗaya rayuwar duniya da ya yi. Mai yiwuwa yana cikin ni'imar aljanna wanda bai san ma me kuke yi ba, shi yana cikin ruhinsa, yana cikin yawo cikin aljanna, yana cikin ni'imar Allah, bai san ma da shirme da kuke ba. Amma kun zo kun zauna gaban kabarinsa kuna cewa ya baku kaza, ya baku kaza. In zai baku, me yasa shi din ya mutu? Da shi ya kare kansa mana, bai kare ba, ya shiga cikin ƙasa, ba numfashi, ba ci, ba sha, ba bacci, ba tashi, kuma a ce za a nemi taimako a wajensa. Allah ya ce wa hum an du'aihim ghafilun, su gafalallu ne ga abin da ake ambaton su akai. Wa idha hushira nasu, idan aka tara mutane aka tada su a filin kiyama, yawmal qiyama kenan, kanu lahum a'da'a, za su zamanto wato makiya ne gare su. Kanu ay al-asnam li'abadatiha a'da, gumakan za su zamanto makiya ga waɗanda suka bauta musu. A yanzu wani zai ce takalmi, wani zai ce guru, wani zai ce kambu, wani zai ce wani zobe mai khatami kaza, wani zai ce zoben tagulla ko zoben ƙarfe, ai zobe iri kaza, ai dutse iri kaza ɗin nan zai kare daga musiba kaza, dutse iri kaza ɗin nan aljanu suna so bari ya sa don su biya masa buƙata, turare iri kaza nan yana jawo aljani, ka sa don ka kira aljani, sai ka zauna akan tabarma iri kaza, ka yi abin da ka yi ɗin nan, to shikenan ka ambaci wani wanda ba Allah ba, mutum ne, gunki ne, mala'ika ne, annabi ne, waliyi ne, ko ma menene wanda ba Allah ba, in ka ambace shi a yau kana neman taimakonsa. Wa idha hushiran nasu, idan aka tara mutane a filin kiyama an tashi an tsaya, ga abin da aka bauta musu duk suna nan halittun. Duk abin da mutum ya ce zai taimaka masa a ranar abin yana na wanda ba Allah ba. Shikenan Allah ya ce wa hum an du'aihim ghafilun, su wa'annan sun gafala ga abin da aka yi musu ba, to shikenan a yanzu kuma kanu lahum a'da'a, za su zama makiya gare su. Abin da kake neman taimakonsa shi bai nema ba, bai sani ba, bai sa ka ba. Sai Allah ya ce to ya tambayi wannan abin, idan abin baya da baki ma a ranar Allah zai yi masa baki, in gunki ne, in itace ne, in menene, Allah zai tambayi wannan abin a gabanka. Shin kai ne kace da wane ya bauta maka? Shin kai ne kace da wane zaka ba da sa'a? Shin kai ne kace da wane in yayi kaza matarsa ba za ta fita a gidan shi ba? Sai wannan abun ya ce ya Allah ni ban sani ba, ni ban san ma ya bauta min ba, ya Allah ni bana ji bana gani. Wanda kuma ya mutu da kaje ka zauna akan kabarinsa, ka yi dawafi, an ajiye ruwa a randa, wai Zamzam, an ajiye ruwa a randa, ka yi dawafin, ka ɗauka ka sha. Shi mutumin nan bai sani ba, bayan kiyama ta tsaya Allah zai tambayi mutumin, kai ne ka ce da su wane su zo su kewaye kabarinka su nemi albarka, su nemi biyan bukatansu, za ka biya musu? Sai ce ya Allah ina na sani, Allah ai tun da ka ɗauki raina ban san halin da suke ciki ba. Annabi Isa ma me ya ce? Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ni ina bai da shaida ne lokacin da ina cikin su, amma da ka ɗauke ni zuwa gare ka ya Allah, kai ne mai tsaron su, ban san halin da suke ciki ba. Annabi ma zai ce ban san halin da suke ciki ba. Haka wannan kuma abin da wanda aka bauta masa ko aka nemi taimakonsa ko aka shafa kabarinsa, Allah zai tambaye shi, kai ne kace aje a shafa kabarinka zaka ba da sa'a, zaka ba da lafiya, zaka biya buƙata? Zai ce ya Allah ban sani ba, ni tunda aka sa ni kabari Allah ban san ma halin da ake ciki ba, ina ta kaina ne. Allah zai ce da wanda ya din to kaji ya ce bai sa ka ba, bai san abin da kai ba, to daga ina ka samu, ina dalilinka? Sai ka ce a na ga ana yi, na ga ana yi shine addini? To ka samo wanda ya sa ka kai, da kai da shi din da za a haɗa ku a kai ku wuta, in kun shiga kuma ba fita. Shi yasa ake tsawatarwa akan shirka, ake tsawatarwa akan tsafi.
Ake tsawatarwa akan sihiri ba don komai ba, saboda idan an je can abun ba zai daɗi ba. Duk zafin da zaka ji, duk haushin da zaka ji akan maganan da muke maka, gara ka ji haushin mu yanzu din, ka huce, ka koma ga Allah, ka yi nadama akan laifin da kai, ka tuba zuwa ga Allah, ya fi maka alkhairi akan ka dage akan abin da kake kai kunnen ka shi, wanda in kiyama ta tsaya zaka ce ina ma da na ɗauki abin da aka gaya min. Ga abin da Allah yake faɗa: kanu lahum ada wa kanu bi ibadatihim kafirin. Suna kafircewa bautan da aka yi musu a nan rayuwar duniya. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه؟ قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا، هو أعلم بما تفيضون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم، وهو الغفور الرحيم.
Allahu jallat qudratuhu ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, kuma idan ana karanta musu ayoyinmu na Alqur'ani bayyanannu, bayyinatin bayyanannu, wadihatid dalala, qala alladhina kafaru, wa'inda suka kafircewa wannan ayoyin da aka saukar za su ce lil haqqi, ga wannan gaskiya da ta zo musu, lamma ja'ahum, yayin da gaskiya ta zo musu, hadha sihrun mubin, ai wannan sihiri ne wanda yake bayyane. Wato Qur'anin ne sihiri a wajensu, saboda yadda Qur'ani yake da tasiri wajen kama zakata, yake da tasiri wajen gyara wa mutane tafiya, wajen canza musu hali, canza musu mu'amala, wajen mutane su bar abin da suke yi in har Allah ya shirye da su, su dawo kan tafarkin Allah. Sai suka ce wannan abin da aka yi ai sihiri ne. Allah madaukake ce am yaqulu naftara, a'a, ko dai suna cewa iftara, ai ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ikhtalaqa al-qur'anu min tilqa'i wajhi, suna cewa annabi ya kirkiri Qur'ani ne daga gare shi, iftarahu kenan, wai ba Allah ne ya aiko shi ba, shine ya shirya ya kawo, in ji mushrikai. Sai Allah ya ce to ka gaya musu in har haka suka ce, ƙul ka ce da su in iftaraituhu, in har ni Qur'anin kirkira ne na ƙarya ne na kawo, ai fala tamlikuna li min Allah shay'a, babu abin da za ku iya mallaka min daga Allah, ba ku iya kare ni daga azabar Allah in Allah ya kama ni, ba ku iya amfanar da ni. Fala tamlikuna li min Allah shay'a, sai ku bar ni da Allah din da na yi masa kirkiran in har kirkiran ne ma, alhali ba kirkiran ba ne. Sai Allah ce huwa alamu bima tufiduna fi, Allah shine masani ga irin abin da kuke kutsawa, kuke faɗa na kushe ayoyin Allah da izgili da kuke yi, Allah yana sane da shi. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, kuma Allah maɗaukaki ya isa ya zama shaida tsakani da ku, wa huwal ghafurur rahim, kuma shi Allah shine mai yawan gafara, mai yawan jin kai ga bayinsa waɗanda suka yarda da shi suka yi imani. Na'am.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم، إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukake sake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam kulka ce da su ma kuntu bid'an minar rusul, ni ban zamanto faro ba cikin manzanni, ma'ana ba ni ne farkon manzo da na fara zuwa cikin al'umma ina kiransu zuwa kaɗai ta Allah da barin shirka ba. A'a, manzanni sun riga ni, annabawan Allah sun isar da sakonnin Allah ga al'ummansu. Saboda haka ni ba ni ne farko ba, balle ku ce na zo da sabon abu, an riga ni. Sannan wa ma adri, ni ban sani ba, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, ma yuf'alu bi wala bikum, Me za a yi min ko kuma me za a yi muku. La adri ma yusibuna fi ma yustaqbal, ban san menene zai same mu ba a lokaci da muka fuskanta min zamani, na lokaci, min af'alihi ta'ala, cikin ayyuka na Allah. Sannan wa ma yabruzu lana min qadaya, abin da ke bayyanuwa gare mu cikin ayyukan da Allah yake yi na hukuncinsa, ban sani ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Annabi ya faɗa, wannan shine kuma aqidar ahli sunna wal jama'a. Al anbiya'u la ya'lamuna al ghaiba, annabawa ba su san gaibu ba, ba san me zai faru ba. Duk wanda ya ce annabi ya san gaibu, yayi kuskure, yayi kuskure, yayi karo da Alqur'ani. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Me zaka fasara wannan aya? Allah ya ce kace a sama ko kasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. La ya'lamu man fi samawati wa man fil ardi wal ardi al-ghaiba illa Allah. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ba san yaushe za a yi tashin kiyama ba, ba san gaibu ba, in ji Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yuqinun. Yace ka gaya musu ban sani ba me zai faru gobe, ban sani ba. Inda na san gaibu da na yawaita wa kaina alkhairi, da abin da ba a so bai same ni ba. Annabi ne yake faɗa fa, walau kuntu a'lamul ghaiba. Ya zaka fasara wannan? Ko ba a jin larabcin ne? Walau kuntu, da a ce na kasance, a'lamul ghaiba, da na san gaibu. Ko ba haka ba ne fasara? Ko a wajen an ce ni na san gaibu ne a fasara? Me yasa ake son zuciya ne? Kuma an san barna ake yi, amma da yake ana goyon bayan irin wannan tafiyar, an yi shiru ana kallo. A lokacin da mai gaskiya ya fito ya faɗi gaskiya, sai a yi ca, a bai yi sassauci ba, ai ya yi fishi, ai bai yi magana mai kyau ba, ai ya kamata ya bi a hankali, waye waye waye. To ga wanda yake karo da Alkur'ani da sunna, yana faɗin abin da Allah bai faɗa ba. Me amfani iliminka a yi karo da aya ƙarara a bainar jama'a, a cikin mutanen da suke sauraron na kuma akwai awamun nas, wayanda suke ba su iya karatu ba, su dai kawai in ji hazikin mai magana za su ɗauki maganan shi. A wannan lokaci kuma sai a yi shiru don wani ya faɗi abin da yake so. Ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba wanda ya san yaushe zai mutu sai Allah. Duk wanda aka ce ya san gaibu, ƙarya yayi, ga Qur'ani ya faɗa. Wanda ya san yaushe zai mutu, ƙarya yayi, Qur'ani ya ƙaryata shi. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Baka san me zaka yi ba, baka san yaushe zaka mutu ba. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Mabudan gaibu suna hannun Allah, Allah bai barwa kowa ba. Amma suna jan hankalin awam, suna jan hankali waɗanda ba su yi karatu ba da cewa ai to kuna cewa annabi bai san gaibu ba, to da labarin aljanna da ya bayar fa, labarin wuta da ya bayar fa, labarin abin da zai faru nan gaba na kiyama, ai kiyama bata tsaya ba, amma annabi ya ce ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, ga abin, to wannan ba gaibu ba ne? Eh, gaibu ne, amma Allah ya sanar da shi kafin ya faɗa ko bai sanar da shi ba? Allah ya sanar da shi. To tunda Allah ya sanar da shi, bai zama gaibu ba a wannan lokacin. Shi wannan abun ba gaibu ba ne. Yanzu ba kai ma ka san abin da ke cikin aljanna ba ko baka sani ba? Baka san akwai matan aljanna ba? Baka san 'ya'yan itatuwa ba? Baka san fiha anharu min ma'in ghairi asini wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun fiha ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. 'Ya'yan itatuwa iri-iri, matan aljanna, wildanu mukhalladun, yaran aljanna. Yanzu baka san akwai ba? Ko baka yadda? In kace ban sani ba, ka kafirce wa Qur'ani. Qur'ani ya kawo maka, shine ma'ana alladhina yu'minuna bil ghaibi din. Abinda gaibu ne ba mu gani ba, ba mu ji ba, Qur'ani ya kawo mana, mun yadda.
Ran tashin kiyama mutane za su kasu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu za su je wuta, wasu za su je aljanna. Ni na yi imani Qur'ani ya gaya min mutane gida biyu ne a lahira. Wannan zaka ce gaibu ne ba a sani ba? Gaibu ne wanda Allah ya so ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya sani ya sanar da mu. Wasu abin da ba a nema Annabi ya sanar da mu ba bai faɗa ba, amma abin da yake sako ne na Allah Annabi ya gama isarwa. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Annabi ya isar da saƙon Allah, ba abin da ya tauye. Shi ya ce mana bai san gaibu ba. ‘Yan matan Madina fa, ya ‘yan mata suna waƙansu, suna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin waƙan sai ɗayar take cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fil ghadi. Cikin mu akwai annabi ya san abin da gobe zai faru. Sai annabi ya ce a'a, ki goge wannan maganar taki. Annabi ya hana ta. Ka duba, wata ta zo fa tana neman wani abu, annabi ya ce ki zo mun lokaci kaza. Sai matar ta ce to in na zo in ban same ka ba fa? Sai annabi ya ce ki zo wa Abubakar. Anan bai annabi bai ce a tabbas za ki same ni mana, ai ba inda zan je, ai ba zan mutu ba sai na sani. Wai wasu mutane wai su an ba su wani laƙabi, wai la yamutuna illa hum ya'lamuna, la yamutu illa huwa ya'lamu mata yamutu wa aina yamutu wa kaifa yamutu. Wato kenan ya arifu kenan aina yadkhulu ba'da al-maut kenan. Tunda mutum ka ce ba zai mutu ba sai ya san yaushe zai mutu, sai ya san a ina zai mutu, ya san yadda zai mutu. Tunda ka faɗi wannan kenan, bayan ya mutu ma ya san inda zai shiga kenan. Umar radiyallahu an yana cewa da a ce mutane duk za su ji aljanna sai mutum ɗaya, zan tsoraci cewa ko ni ne. Dubi iman, dubi tsoron Allah, alkhawfu min makrillah. Saboda haka mu shiga taitayinmu, mu shiga taitayinmu, kar mu yi wasa da Allah. Gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma adri ma yuf'alu bi, ni ban sani ba me za a yi min, wala bikum, kuma ban san me za a yi muku ba, ban san me za a yi muku ba. In attabi'u, ba abin da nake bi, illa ma yuha ilai, sai abin da aka yi min wahayi. Abin da kuka yi min wahayi nake bi. To ku kuma wahayin wa kuke bi? Annabi ya ce na Allah yake bi. A cikin Alkur'ani mun duba babu inda aka ce ba wanda zai mutu sai ran da yake so, sai ya san zai mutu. Alkur'ani ba mu gani ba, a hadisan ba mu gani ba. To a ina kuka gani? Bugun kasa kuka yi? Gaibu ba wanda ya sani sai Allah. Shaidanun da suke satan magana makariya suke yi, suna zuwa sama tabbas suna ɗaukowa. Akwai wani abin da ya faru ma an je an sato ɗin an kawo, an ɗauka abin a wani wuri zai faru, amma ba a wurin ba ne, wani wuri ne ko abin Allah ya kai shi. Dama Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam za su je su saci magana ɗaya sai su ƙara ƙarere a wannan ɗin, ana ta faɗa ƙareren, to sai a dace da wannan da aka faɗa na gaskiya da suka sata, sai a ce la, ai ya san gaibu, ai yana gani. Ƙarya ne, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah ce ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban san abin da za a yi mun ba, ban san kuma abin da za a yi muku ba. Sai ya ce in attabi illa ma yuha ilai, ni ba ni bin komai sai abin da aka yi wahayin shi gare ni. Wa ma ana, ni ban zamanto ba, illa nadhirun mubin, face mai gargaɗi ne, gargaɗi na mabayyani. Allah ya ce kul, ce da su, ara'aytum, ku bani labari mana, in kana min indillah, idan ya kasance Qur'anin nan da zo muku daga Allah yake, tabbas daga Allah ne, Allah ne aiko min da shi, na zo muku da shi. Wa kafartum bi, sai kuka kafirce masa. Hakika daga Allah ne kuka kafirce. Da kuka kafirce sai ga wa shahida shahidun min bani Isra'ila, sai ga wani mai ba da shaida mai daraja ya ba da shaida cikin bani Isra'il, ala mithlihi, a bisa kwatankwaci yadda Qur'ani ya zo. A tsarin da Qur'ani ya kawo haka shi ma ya zo ya bayani a cikin littafinsa. Irin misalin da ya kawo shine misalin Qur'ani. Fa'amana, shi bani Isra'il da ya kawo sai ya yi imani da abin da ya faɗa ɗin wanda ya dace da Qur'ani. Wastakbartum, sai ku kuka kafirce. To me wane matsayi kuke da shi kenan yanzu? Allah ya saukar da Qur'ani, Ya yi bayani, ya dace da mu da ke cikin littafin Bani Isra'il, littafin Attaura. Sai ga Bani Isra'ilin ya zo ya faɗa, ya mutabaka da abin da yake cikin Alƙur'anin. Shi ya yi imani da na littafinsa, ya yi imani da na Alƙur'anin. Ku kuma da da kuka ce kun yarda da su, kuma kun zo kun kafirta da na Alƙur'anin, ya matsayin ku kenan zai kasance? Shine fa amana wastakbartum, sai kuka yi imani, su suka yi imani, kuka kafirce. To kenan a nan kun san cewa makomar ku ba ta da kyawu. Faman adallu minkum kenan, ba wanda ya fi ku bata, ku ne batattun mutane. Na'am, Allah ya ce fa amana wastakbartum, sai imani kuka kafirce, kuka yi girman kai. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi alqawma adh-dhalimin, bai shirye da waɗanda suke azzalimai cikin shirka da suke na kafirci da suke wa Allah subhanahu. Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Allahu jallat qudratuhu ya ce wa qala alladhina kafaru, sai kafirai suka ce lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Ma'ana ba wai mu'minan ne a gaban suka yi imani ba, ai li ajlihim, sun yi magana ne akan masu imanin, amma su Yesu ne suka yi magana a tsakaninsu. Sai suna cewa law kana khairan, law kana ma jaa bihi Muhammadun min alqur'ani khairan. Na'am, da abin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na alqur'anin nan da addini gaskiya ne, ma sabaquna ilaihi, da ba su riga mu ba. Ai da gaskiya ne qur'anin, da mu ne za mu fara yadda. Ai da shi manzo ne na gaskiya, da mu ne za mu fara yadda. Amma wayannan miskinai suka yadda da shi, yara ne suka yadda da shi, marayu ne, talakawa ne, fakirai ne suka yadda da shi. Saboda haka ba mu muka yadda da shi ba, ya nuna abun ba gaskiya ba ne. Shine wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu law kana khairan ma sabaquna ilai, in alkhairi ne da ba su riga mu ba. Mu kuma a manhaji na ahli sunna wal jama'a, idan mutum ya kawo wani abu na addini yana bautawa Allah da shi, muka ga wannan abun ba daidai ba ne, sai mu ce wa wanda ya kawo ɗin law kana khairan la sabaquna ilaihi, inda alkhairi ne da annabi da sahabbai sun riga mu aikatawa. Ko ba haka ba ne? Duk abin da addini ne zai taso ne daga annabi, ya sauko ga sahabbai, ya sauko ga tabi'ai, sannan ya zo mana. To duk abin da muka gani wanda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, to kenan abin ba addini ba ne. Inda alkhairi ne da sun riga mu, domin son alkhairi sun fi mu, son Allah da annabi sun fi mu, tsoron Allah sun fi mu, ilimi da ɗaukaka sun fi mu, kusantan zamanin annabi sun fi mu. Mu zamaninmu ma da ke cike da bala'o'i da fitintinu iri-iri, mutum ya zo ya ce wai yanzu ne zai samu matsayin da ko daman da zai taka wuyan mutane ya hau, ya wuce. Ya kamata a farka, kar mutane a taka wuyansu. A'a, a tsaya sahu daidai a bautawa Allah, wannan shine. Amma ka saukar da kanka, ka ɗauki wani mutum shine zai baka aljanna ko ya kare ka daga wuta ko ya sa ka wuta, an ka butuje masa, ba a yi shi ba a yanzu a bayan ƙasa. Ba wanda ke da aljanna da wuta a yau, wai nashi ne, babu shi. Sai dai in ka yi ɗa'a, Allah zai baka ladan ɗa'a, in ɗa'ar ba ta fita daga ka'idar bin Allah da manzo ba. Misali, biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye sababi ne na samun rahmar Allah, amma za ka bi su ne akan ka'idar shari'a. Girmama malaminka, girmama na gaba da kai, hanya ce ta neman aljanna. Amma ba doka zai baka ba, ba shari'a zai baka ba. Shine Allah ya ce wa'annan suna cewa law kana khairan ma sabaquna ilai, inda alkhairi ne ai da ba su riga mu ba. Sai Allah madaukake ce wa idh lam yahtadu bihi, tunda dai ba su shiryu da shi ba, da wannan abin da ya zo musu saboda butulcewansu da taurin kansu, suna iya faɗin hakan. Fa sayquluna, da sannu za su ce hadha ifkun qadim, wannan ai wato Wato ƙarya ce da daddan ƙarya ce, tsohuwar ƙirƙiran ƙarya aka yi. Wannan ƙarya ce ta mutanen da. Dama can ana faɗa kamar yadda suke cewa asatirul awwalina iktatabaha. Ai tatsuniyoyin mutanen da ne da ya nemi a rubuta masa, aka rubuta masa ya kawo. To kamar haka ne za su ce hadha ifkun qadim, wannan shine ifku wanda yake ƙarya ce, wanda yake da dadde. Sai Allah ya ce to ai ba su sani ba, wa min qablihi, ai gabanin alqur'anin akwai kitabu Musa, littafin Musa, at-taura kenan. Imaman, wannan littafin da Allah ya baiwa Annabi Musa alaihi salam, wato ya zamanto jagora ne wa rahama, kuma jin kai, yana shirye da mutane. Wa hadha, shi wannan alqur'anin da kuke faɗa, abin da kuke faɗa kuma kitabun, kuma shi ma wani littafi ne mai girma. Ya zo ne wato musaddiqul ladhi bayna yadayhi, ya zo ne yana mai gaskata abin da ya riga shi. Na'am, shine musaddiqul ladhi bayna yadayhi, ai wato kitabun littafi ne musaddiqun mai gaskatawa, gaskata me? Alladhi salafahu min alkitab, littafin da ya riga shi. Lisanan arabiyyan, ya zo ne da harshen larabci wanda kowa in ya karanta, in ya iya larabcin zai iya fahimta me Allah yake gaya masa, me nufin Allah a cikin ayar, zai gane in har yana da ala na fahimtar alqur'anin. Shine Allah yake cewa lisanan arabiyya, harshe ne larabci, liyundira alladhina zalamu, don yayi gargaɗi waɗanda suka zalunci kawunan su wajen butulcewa Allah da aikata abin da Allah ya hana. Sannan wa bushra lil muhsinin, albishiri ne ga waɗanda suke kyautata ayyukansu, Allah ya sa muna ciki. Na'am.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Madaukakin sarki ya ce innal ladhina qalu, lalle waɗanda suka ce rabbuna Allah, Allah shine Ubangijinmu, Allah shine mahaliccinmu da ya rayar da mu, shine wanda ya cancanta mu bauta masa. Thumma istaqamu, sannan sai suka yi istiqama, ma'ana sannan suka tsaya akan abin da suka faɗa, suka kiyaye abin da suka ce rabbuna Allah, Allah shine Ubangijinmu, to su ba su ɗauki matsayin rububiyan sun kai wa wani ba. Tunda sun ce Allah ne ya halicce mu, to shine zai arzuta mu, shine zai talautar da mu, shine zai rayar da mu, shine zai kashe mu, zai ba mu lafiya in muka yi rashin lafiya. Allazi khalaqani fa huwa yahdini, wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, wa idha maridtu fa huwa yashfini. Ka gani, wannan duk aikin Allah ne. Shine thumma istaqamu, tsayawa akan tauhidi aiki ne mai girma. Ba ka ce ni musulmi ne ba, iyaye an haife ni musulmi shikenan ina tafiya ina abin da nake so. A'a, a kana tafiya din kana bincikawa, shin sallar da nake ɗin nan anya babu kuskure? Ka waiwaye sallar ka, shin kana akan lokaci? Shin ka kiyaye farillai? Ka kiyaye sunnoni? Sannan kuma shin tauhidin nan ka kiyaye? Shin son annabi da kace kana ɗin nan, kana yawan karanta sirarsa, kana karanta hadisansa, kana jaddada son da kake wa annabi da yi masa salati mai yawa? Shin ka'idoji da aka shimfiɗa na halal da haram kana kiyayewa? In ka zame kana nadama kai istighfari? Wannan istiqama kenan. Istiqama yana buƙatar waiwaye da mutaba'a. Shi yasa wani ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min wata kalma a cikin addini wanda ba zan tambayi kowa bayan ka ba. Sai annabi ya ce ka ce amantu billahi thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah kuma na tsaya akai. Ka tsaya akan addini, kada ka waiga. In ka kudance kar ka bar addini, in ka talauce kar ka bar addini, in an tsige ga daga matsayi kar ka bar addini. Ka tsaya daram akan addini. Ka yi kuɗi a ganka a jam'i, ka talauce a ganka a jam'i, an yi maka ta'adi a ganka a cikin jama'a. Wannan shine istiqama, kullum ba za ka canza ba. Wannan shi ake so da musulmi. Amma kawai mutum ya samu ɗan jarinsa fit, ba a ganin ka, ba jam'i, ba juma'a, ba biki, bukukuwa, me faru? Wallahi harkokin ne fa ba lokaci. A'a, kai istiqama. Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda suka yi imani suka tsaya akan istiqama, Allah ya ce babu tsoro tare da su, babu bakin ciki tare da su. Ran da za su gamu da Allah ba za su ji tsoro ba, ba za su yi bakin ciki ba. Allah ya ce ulaika, su wa'annan mutane da suka yi imani suka ce Allah ne Ubangiji suka tsaya, ashabul janna, su ne ma'abota gidan aljanna, khalidina fiha. Idan suka shiga gidan aljanna za su dawama a ciki, shigan da babu fita cikin ni'imar Allah. Allah ya ba mu ita. Allah ce jaza'an bima kanu ya'malun, wannan sakayya ce da aka yi musu sakamakon abin da suka aikata. Bima kanu ya'malun, Aikinsu ne dalili, amma kuma abin da aka ba su ya ninka aikinsu fiye da yadda ake tsammani. Allah ya ba mu rahamarsa, ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu, ya wanzar da lafiya a cikin ƙasarmu. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya a gida ko asibiti, ya Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Bukatunmu na alkhairi Allah ka sani, ka biya mana. Ya Allah muna so roƙonka ka saukar da lafiya a cikin ƙasarmu. Allah ka kawar da wannan cututtuka ya Allah, wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Ƴan uwanmu da suka riga mu, ya Allah, Allah ka gafarta musu. Wanda ya mutu a dalilin wata annoba, Allah ka ba gafarta mishi kuma ka arzuta shi da shahada. Shugabanninmu Allah ka datar da su ga abin da zai zama alkhairi ga al'umma. Allah ka ba su lafiya, Allah ka kare su. Malamanmu na sunna Allah ka kare su. Almajirai Allah ka kare su. Allah ka buɗe kwakwalwansu. Allah ka kare mu daga dukkan fitintinu. Matan aure Allah ka ba su kunya, Allah ka ba su matsayi na kare mutuncin aurensu. ‘Ya'ya mata Allah ka ba su kunya na zamantakewa. Masu NAPEP Allah ka ba su ikon gaskiya da rashin ɗauki abubuwan mutane a cikin NAPEP, a haɗa baki da barayi a sace kayan mutane, Allah ka kare su. Ya Allah muna roƙonka ka gyara halayenmu gaba ɗaya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.